Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Rahama Sadau, mun ga sakonki na rubutu da kuma bidiyo da kika fitar a yanzu, har ma kina kuka. To amma bari mu faɗa miki menene sharɗan tuba, ki ma fara sanin su. Saboda za mu yi ɗauka wannan kuka da kika yi kamar wasan kwaikwayo ne, daman ku 'yan wasan kwaikwayo kun saba yin kuka a cikin fina-finai, to saboda da muka kukanki wannan bai wani dame mu ba. To amma sharɗan tuba shine annadamu alama fata, yin nadama a bisa abin da ya wuce. To idan kina so ki nadama a bisa abin da ya wuce, sai kin koma kin goge waɗannan hotuna naki a duk wani handle naki. Ina fata kin fahimta. Sannan kuma wanni yatu, sannan kuma kiniya Allah ya uda ila zambin, ba za ki koma zuwa wannan zunubin ba da kika aikata. Ina fata an fahimta. To idan dai kika yi waɗannan abubuwan, muna ganin cewa wannan tuba naki zai iya karbuwa. Ina fata kin fahimta. Amma idan baki haka ba, kawai wasan kwaikwayo kika yi mana. Sannan muna ƙara faɗa miki, Rahama Sadau, duniyan nan ba a zo a zauna ta ba, dukkaninmu za mu mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut, dukkaninmu za mu ɗanɗani mutuwa, za mu ɗanɗani mecece mutuwa. Wani malami yana faɗa yana cewa wasawwal mauta bainal khalqi turran fa kulluhum raha'inu lil fana'i. Duk gaba ɗayan mu za mu mutu, kuma gaba ɗayan mu jingina ne zuwa wajen ƙarewa. Yuhawwilu an qaribin min qusurin muzahrafatin ila baitit turabi. A kusa za a jujjuyar da mu daga manya-manyan gine-gine dogaye zuwa gidaje na turbaya, wato kabari kenan. Ina fata an fahimta. Ranar babu wani abu da zai cece ki sai ayyukanki da kika aikata. Rahama Sadau, irin waɗannan kuɗaɗe da kike ganin cewa kina samu daga hannun Turawa wajen mutane da kike ganin cewa kina fanɗarewa addinin Musulunci, to ba wani abu ba ne ba. Malam mai zuhud sai ya ce yuwazza'u fil banina wa fil banati wa man wa ma fi man la nuwahhiluhu li falasin. Yake cewa wannan kuɗaɗe naki da kike ganin cewa kin tara, kina mutuwa za a rarraba su ne a tsakanin magadanki, ba za ki tafi da ko kwandala zuwa kabari ba. Saboda haka ki tuba zuwa ga Allah. Ke har ma wanda ma bai cancanci ya ci gadon ki ba, sai ki ga Allah ya yi ɗan uwanki ya samu kuma ya ba wani kyautar wannan kuɗi naki. To saboda haka mu ɗauki wannan duniya da sauƙi. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana cikin Alƙur'ani, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun ulaika ashabul jannati khalidina fiha jaza'an bima kanu ya'malun. Allah ya samu dace.